أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana rayuwa, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, da ya ba mu daman haɗuwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda 'yan uwa za su gani, zan ɗan yi tsokaci ko zan yi jinjina da kuma yabo ga ɗan uwa Malam Yusuf Albani Uba Tanshawi, Allah ya saka mishi da alkhairi bisa namijin ƙoƙari da malam yayi wajen fayyace bayanai da yayi. A tsakani da Allah, da yawa an yi malamai sun yi ta martani da ba da kariya, ko in ce raddi ga maganan da wasu daga cikin malamai na Ahlus sunna suka yi wajen nuna cewa Allah yana iya yafe zaluncin da wani ya yi ma wani ko da wannan ɗin bai yafe ba. Wadda wannan magana ce mai muni, wadda magana ce wadda za ta fada faka ga mafaka ga azzalumai, wadda zai nuna cewa azzalumi zai iya ci gaba da yin zaluncinsa. Da haka idan wani azzalumi ya gama zaluncinsa, zai iya zuwa ya roƙi Allah ya yafe mishi kuma laifin da wani ya yafe. Wadda ire-iren waɗannan maganganun babu shakka buɗe ƙofan ɓarna ne. Allah ya saka da alkhairi. Na so a ce na yi magana sosai a kai, to Allah ya taimaka, Sheikh Albani Uba Attanshawi ya wadatar da mu, ya yi waɗannan bayanai masu muhimmanci, ya kawo ayoyi da hadisai. Sai dai akwai shawari guda biyu ne da nake so in ba wa malam, Allah ya saka mishi da alkhairi, dangane da wannan martani mai kyau da ya yi. Na farko shine, Sheikh Albani Uba Attanshawi, duk lokacin da za ka yi martani, so yana da kyau lallai idan akwai hadisai a ciki, to a yi ƙoƙari, ko da misali mutum bai san ingancin hadisin ba, to kafin ya kawo ƙoƙarin binciken yaya hadisan suke. Akwai hadisi guda ɗaya daga cikin hadisan da malam ya kawo wadda da yawan malamai sun yi magana rashin ingancinsa, shine hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dawawinu thalatha, ko kuma ad-dawawinu inda Allahi thalatha. Wadda wannan hadisi da yawa daga cikin malaman hadisai, musamman Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya da'afa shi. Haka na Imam Iraqi ya da'afa hadisin, haka nan Imam Tabarani shi ma ya da'afa hadisin. Da yawa ne daga cikin malamai sun ce hadisi ne bai inganta ba. Duk sauran hadisan da malam ya kawo hadisai ne ingantattu, kuma akwai ingantattun hadisai a kai, musamman hadisin da malam ya kawo, hadisan Abu Huraira, irin hadisin Irbadu wannan man kana inda akhihi mazlamatun, ko man kana indahu mazlamatun li akhihi, da sauran hadisan da malam ya kawo. Allah ya saka da alkhairi. Akwai ingantattun hadisai da ayoyi wanda suna tabbatar da wato lallai Allah maɗaukakin sarki baya gafarta zaluncin juna bawa akan ɗan uwansa bawa, ba sai an kawo wato hadisin da ba su inganta ba. Wannan shawari na farko kenan. Shawari na biyu shine a dangane da wato ainihin kalmomi, yayin da aka samu wani bawan Allah ya yi ƙoƙarin ba da kariya ko mafaka ga wani da ya yi zalunci ko ya yi wani abu na kuskure. Malam Musa Yusuf Asadus Sunna babu shakka ya samu zamiya a nan wajen, sai kuma aka samu wani yana ƙoƙarin ba shi kariya. To Malam Attanshawi ya yi amfani da kalmar munafunci kusan ta kai sau 10 ko sama da haka akan abin da shafi wannan, akan wato wannan kalma ta ba da kariya da yi. Malam Albani, muna ba da haƙuri da shawari, kalmar munafurci ya yi girma ƙwarai da gaske, wanda shi ba da kariya ga wanda ya barna ba shi ake cewa munafunci ba, saboda idan mun duba munafunci kala biyu ne: akwai annifaqul amali, akwai kuma annifaqul i'tiqadi. Annifaqul i'tiqadi shine munafuncin da mutum ya yi shi ya ɓoye musulunci ba kafirci a zuciyarsa, ya bayyana musulunci. Abin da ke zuciyarsa daban kafirci, sai kuma ya gwada kamar cewa shi musulmi ne. To sa'an nan kuma annifaqul amali shine wanda manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa ayatul munafiqi thalathun, alamun munafikai guda uku ne, a wani ruwayan kuma alamun munafikai guda huɗu ne. To kaga nuna cewa wannan munafunci ne, sai dai ka ce son zuciya ko ba da mafaka ga azzalimi ko da makamancin haka, amma cewa munafurci ta maimaita kalmar munafurci, wannan yayi nauyi ƙwarai da gaske. Muna ba da shawari duk lokacin da zaka yi martani wa mutum, wanda na sha faɗa a gurare da dama, Ya zamto martanin da zaka yi yana komawa ne zuwa ga abin da mutum ya faɗa, ba shakhsiyansa ba, ko a zage shi ko a ci mutuncinsa. Lallai kalma ta munafuncin nan, don Allah, don girman Allah, yayin da za a yi martani a dinga rage faɗan kalman hasada, kalman munafunci, kalman jahilci da sauransu. Zai taimaka wajen wadda kake masa martani ya gane cewa kana martani wa ilimin abin da ya faɗa ne, ba wai kana cin mutuncinsa ko zaginsa ko kuma kana ƙoƙarin ka aibata shi ba. Amma abinda shi wancan malami ya yi na ƙoƙarin kare abinda wancan ya faɗa na kuskure, to babu shakka mafi girman kuskure ne, kuma son zuciya ne, ba da kariya ne wa azzalimi, amma ba munafurci ba ne, bai shiga cikin annifaqul amali ko kuma annifaqul i'tiqadi ba. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Babu shakka muna jinjina, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ta'ala ya sanya albarka, ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ba mu ikon kiyaye harshen mu daga wa'annan kurakurai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.